A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a masu saurare, assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokacin. Naja'atu Abubakar Sanyin da nake farin cikin kasancewa tare da ku. A yau za mu kawo muku tafsirin Alƙur'ani daga bakin Malam Abdulkadir Ibrahim Ƙofar Kaɗe a tashar Anhar TV.
Honorable Badamasi Ibrahim Kamarawa, shugaban kamfanin iPhone Hospital da ke Albarka Modern Market Hajiya Halima Sabuwa Sokoto, ya ɗauki nauyin a kawo muku wannan tafsirin a madadin gidauniyarsa ta iPhone Hospital Foundation tare da makarantarsa ta iPhone Hospital Academy. Ala gafarta Malam, bismillah.
Wannan sabila da ɗan hanya al-munqati'u fi safrihi, wanda ainihin ya yanki ga tafiya ta ya kaɗe ya ci gaba da tafiya ta, wanda yana wanda an matafi kenan. To duk dai anan Allah subhanahu wata'ala zamu ji abin da yace wa ma malakat aymanukum, da abin da damammakin ku suka mallaka, sune ainihin me waton bayi, sune mi sune bayi. Min al-aqra'i inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan. Allah subhanahu wata'ala bai sun wanda ya kasance mai girman kai, mutakabbiran, mai girman kai, saboda girman kai sifata ta Allah. Wal kibriya'u li rabbina sifatun, waton shi girman kai waton sifa ce ta Allah subhanahu wata'ala. A wani hadisi na kudusi Allah ya ce al-kibru ridai, girman kai kamar ridai, kamar mayafi nana, duk wanda ya tarayya da ni da shi, Allah ya ce wallahi sai na sance shi. Duk wanda ya girman kai ya nuna shi wani ne, ya yi girman kai bisa ga abin da Allah subhanahu wata'ala ala, to shi ko man takabbara wa da'ahu Allah, duk wanda ya girman kai sai Allah ya yarbe shi, an gwada wa mutane ba kowa na ba. To shi girman kai shi ya haka, ba yadda za a yi dan adam ya ɗauki rigar girman kai da ya kaskanta wa bai walakanta wa tunan duniya. Fukhura ala nasu bima uti, Allah bai son kuma mai alfahari a cikin mutane da ɗan totun duniya da Allah ya bashi, dan wani abu da Allah ya bashi na totun duniya, shi to shina wa mutane alfahari, mu da adda kaza, mu adda kaza, mu da mun kai kaza, mu da kaza, yana girman kai yana ƙari. To Allah subhanahu wataala bai son wannan. Allazina yaf'aluna, da kuma ainihin mai waɗannan da suke rowa bima yujibu alaihim, ga abin da yau an ka wajabta a kansu. Nan al-imam al-mufassiruna Ibn Jarir at-Tabari yace nan da Allah subhanahu wata'ala yace wato allazina yaf'aluna bima, wato waɗannan da suke yin rowa, to ana nufin waɗanda ka hana zakka ta dukiyarsu, waɗanda ka hana zakka ta dukiya suna aka nufi anan. Allah ya ce ka basuwa cikin sai ka kasa 40 ka bada guda, sai ka yi ruwa ga abin nan da Allah subhanahu wata'ala ya ce ka basuwa. To nan anan ya ce su ne ake nufi anan. Sa'annan kuma suna umurta ɗan uwansu da su ma su hau wannan turba su hana mutane zakka. To suna aka nufi. Ka san sai da na Abubakar Allah ya ƙara mai yadda ce duk wanda ya rarrabe tsakanin sallah da zakka to zan yaƙe shi, zan yaƙe shi, saboda Allah subhanahu wata'ala hada su yi tare. Fa in tabu wa aqamus salata wa atuz zakat, in sun tuwa suka tsaye da sallah suka ba da zakka, yace tun da Allah hada su duk wanda ya rarrabe su zamu yaƙe shi. Dan haka in akwai hukuma ta musulunci ana karɓar zakka da ƙarfi. To amma nan a zamanin mu yanzu da zamani yayi nisa, shi kenan duk wanda ya baso a yi aiki da ita, wanda ya hana kuma zai haɗu da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa mana sakamakon da zai yi mai. Kuma a irin nan, irin wagga kalanda da aka buga an ce sai mai miliyan 8, sai mai miliyan 8 da wani abu shi zai bada zakka. To wannan magana banza ce, shiriri ta ce, ba aiki da wannan magana. Allah subhanahu wata'ala waton komi na Allah ya shi sauƙaƙe. Ba ana amfani da cewa ana amfani da rubu'u dinari ba wajen mi, wajen abin da ya shahi aqallu sadaq da kuma ainihin bada zakka. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zamanin sa ana amfani da dirhami, ana amfani da ainihin mi dinari. Kaga akwai zinari, akwai azurfa. To ita azurfa ba ta karawa koyo shi, azurfa tana nan ita ba ta ƙari irin yadda wannan ƙari kai. To kuma yanzu sai sun ka to su ne mana ƙiyasi da dala. To ƙiyasin in ma har duk wanga ƙiyasi ya inganta babu matsalar kowa, to sai mu dawo ga dirhami da shari'ar musulunci, shi ma ta yarda da shi. To ƙaddarta wannan ƙari gaba ɗaya babu inda ya inganta, saboda ƙari ne na wasu al'umma. Akwai abin sai su kukuntar da abin ta hanyar matsewa domin su samu abin da an wasu.
Sai su yi ta taya suna sayan dala suna ajiyewa. Gobe sai a ce ai dala ta tashi ta ƙara kaza, sadaki ya ƙara kaza. To wannan ba aiki da shi. Shi yasa waton duk wanda ya mallaki miliyan 2 to wajibi na gare shi yadda zakka. Duk miliyan guda ya ba da naira 25,000. Da ana fishe ta yadda Allah subhanahu wata'ala ya ce, to da al'umma mai yawa sun rage da abin da ainihin yadda ake cikin matsi na tattalin rayuwa. Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya ƙara mai yadda, ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko dirhami gare ka ya shekara guda sai ka san mai zakka, ko naira 1000 gare ka ta shekara guda. Abu Musa al-Ash'ari ya ce na jiya ga bakin manzon Allah ne cira sai ka san mai zakka. Mazhab Abu Musa al-Ash'ari ko naira 1000 gare ka ta koma ta shekara guda sai ka san mai zakka. Bale wanda wato adda nisabi, kaga ba a yin suwa kenan. Allah subhanahu wataala a wata aya yana cewa waton والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. Allah subhanahu wata'ala ya ce waɗannan wallazina yaknizuna zahab, waɗanda suke taskace zinari, wal fillati da azurfa, wala yanfiquna, ba sa ciyar da ita fi sabilillah wajen ɗaukar da kalmar Allah. Allah ya ce fabashshirhum bi azabin alim, ine musu bishara da azaba mai tsanani. Kamar yanzu mutum ya ce ma wani albishirinka, ka ce goro, ya ce babanka ya mutu, ai sai ka yi komi jin ciwon wannan. A ce ma albishirinka ka ce goro, kana tsammanin ka samu labari na wurin ciki, sai a ce ma wallahi yanzu yanzu ɗan nan naka wani Allah ya mai cika. Don Allah duk wanda ya waɗa ma wannan kana manta sai ka yi jin ciwo. To Allah sai ya tuwo da shi ana ya ce fabashirhum, ine musu bushara bi azabin alim, da wata azaba mai tsananin raɗaɗi. Wace yini? Yawma yuhma alaiha fi nari jahannam, ranar da za a yi musu ainihin lalazza wannan dukiya daga wutar jahannama, za a narka ta ta koma darma, a dinga ɗawa musu ita ga jiki, a dinga ɗawa musu ita jiki. Shi Abdullahi mai Fodi ya ce jikin nasu za a lirwanta shi, a buɗa shi, in miliyan 100 na duk waɗannan sai an narke su, an maishe su darma, an daddawa masu ga jiki. Wani hadisi na manzon Allah, ga wasu mace zai masu irin sanko suna hawa kan mutum, suna sakwata ce, suna sara ne, suna ce mai ana kanzo ka ana malu, ni ne dukiyarka, ni ne kanzinka wanda ka je ka aje. Wannan wa Allah subhanahu wataala yake faɗi. Sa'annan za a rinka dawa musu ita gehen jikinsu da bayunansu. Allah yana ce musu fazuqu ma kuntum taknizun, ku ɗanɗani abin da kun ka kasance kuna taskacewa. Gashi nan shi na kun ka aje, shi na zama muku musiba da bala'i. Da haka ba ƙaramin musiba bace da bala'i wallahi hana ainihin wato hakki na Allah. A wata aya Allah yana cewa wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk. Ko ba ma zakka ba, kyautata da Allah ya kyautata zuwa gare ka. Ka san Karuna haka yayi, aka ce ai abin yayi yawa. To haka nan yanzu don Allah kai ga hankalinka, auna da hankalinka, wanda ya noma kwano 300 sai da ya je ya shiga cikin rana ya kama noma, da ya yi noma abin da ya kai kwano 300 sai ya yi da zakka, sai ya ba da wannan zakka ta kwanon nan 300. To wai kai da adda miliyan 2 ka ce a hai mu ba mu cikin masu zakka, misali ya tashi sai ta kai miliyan 8. Wannan zai je ya duka ya yi noma kwano 300 da ya same su sai ya haɗa zakka. Wai kai ka ce wai tun da kana aiki ga kalanda ai bana babu zakka da sauransu. To wannan a ji tsoron Allah, a hitar da hakkin Allah, kuma a ba waɗanda Allah ya ce a ba. Irin kuma izgine ta da aka yi a 500, naira 1000, 2000, 3000, wannan duk ba ka'ida ta wata shari'a ta ce ba. Sai a koma ga malaman fiqh sun yi cikakken bayani akan irin wannan. Allah subhanahu wata'ala ya samu dace. To shine Allah subhanahu wata'ala ya ce allazina yabhaluna, waɗannan da suke rowa bima yajibu alaihim, ga abin da ya wajaba gare su, wa ya'muruna nasu, suna umurtan mutane bil bukhli, da yin rowa. Ka san shi mai rowa gaba ɗaya bai shiga aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yadkhulu aljannata bakhilun wala mannan. Mai rowa ba shiga aljanna ko mai gori. Wa yaktumuna ma atahum Allah, suna ainihin ɓoye abin da Allah ya ba su min falalihi, na falalati, sai su ɓoye. Mallam mutum ya yi ƙarfin naira miliyan 100 sai ka aza ko naira 10,000 bai da. To a ji tsoron Allah.
Sannan kuma wannan Ibn Jarir ya Dabari ya ce nan da suke rowa ga abin da Allah ya ba su, to nan mallamai Allah ka nuni. Allah ya sanar sai ya san abin da Allah ya ce, amma saboda jin tsoro sai ya ƙi hitowa ya faɗi abin da Allah ya ce. Ya Ibn Jarir ya Dabari ya ce to waɗanda suna Allah ka nuni, ba ana yin ainihin masu dukiya ba da mallamai, kasan kowane tsuntsu kukan gidansa ya kai. Ya ce to nan da Allah ya ce haka, waton wa yaktimuna ma atahumullahu min fadlihi, suna ɓoye abin da Allah ba su na falala ce. Ai duk duniya babu falala da ta kai ilimi. To in ka ɓoye shi, duk wanda ya ɓoye hadisi ya inganta za a mai linzami da shi daga cikin linzamai na wutar jahannama, Allah ya kare mu. Min al-ilmi wal mal, na ilimi, to shi malam sai ya hada shi, ya ce waɗanda ka ɓoye abin da Allah ya ba su na dukiya da kuma ainihin ilimi, wa humul yahudu. Sai malam ya ce waɗanga su ne Yahudawa. Watan wa habarul mubtada lahum wa'idun shadidun, nan da ya zo da shi waton labari wanda aka fara, to yana nihin cewa wa'idun shadidun, an yi musu kyace ne kyace mai tsanani. Wa atinna lil kafirin, Allah subhanahu wataala ya ce mun kai tattali ga waɗanda aka hirai, bi zalika da wannan, wa bi ghairihi da wani ne, azabun muhina, azaba ta walakanci. Kaga nan da aka kawo masu ruwa ƙarshen ayat sai Allah subhanahu wataala sai ya ce mi wa atadana lil kafirina. Nan masu fassara alqur'ani kamar wato wa kamar Imam al-Qurtubi da ya kawo nan ya yi cikakken bayani sosai akan wannan aya wadda Allah subhanahu wata'ala ya ruhe da ita, wa atadna lil kafirina azaban muhina. To wai su ana aka nuhi da waɗanga kayan rai, tunda maganar marowata na aka yi, maganar waɗanda sun ka hana ilimi, magana ainihin Yahuda, ainihin ga maganar da ake yi ta ruwa. To sai mala ya ce ai ana nuhin waɗanga marowatan suna wanga zabirin ka koma ba, saboda ni duk wanda Allah ya bashi abu ya aza shi inda Allah subhanahu wata'ala ya ce a aza shi, to wannan ai ya butulce mu ni'imar Allah. Kuma mun tabbatar da kalmar kafirci tana ɗaukar wanda ya butulce mu abin da Allah subhanahu wata'ala ya aza gare shi. Butulalle ana ce mai alkafir, wato wanda ya butulce ma Allah ga ni'imar da Allah ya yi. To ai Allah ya ma ni'ima, ya ce ma ga yadda za ka yi ka ƙi, ashe ka yi mutunci ga ni'imar da Allah subhanahu wata'ala ya yi ma. Allah ya ce to mun yi musu tattalin azaba ta walakanci, zu ihanatin, ma'abuciya kaskasci da walakanci. Allah subhanahu wata'ala sai ya kawo a nan falalan masu cisuwa. To waɗanne irin masu cisuwa? Masu cisuwa su ko ba dan komai ba, dan mutane su gani su ce ai Alhaji wani su a ciyarsuwa, Alhaji wani su a taimako. To za mu ji bala'in da a ciki. Allah subhanahu wata'ala sai ya ce waton sai ya ce mi wallazina yunfiquna amwalahum ri'a an-nas.
والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر فمن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا. وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا مما رزقهم الله وكان الله بهم عليما.
Allah subhanahu wata'ala sai ya ci gaba da cewa wallazina haqiqa waɗannan aqafun alal ladina qablahu, wannan duk yana aqafu qissatin bi qissatin kenan, duk yana haɗe, wannan kissa tana haɗe. Allah subhanahu wata'ala sai ya ce waton wallazina waɗannan da yunfiquna amwalahum suke ciyar da dukiyoyin su ri'a'an nasu saboda riya ga mutane, ai mura'ina lahum suna da ga mutane dan mutane su gani su ce ai Alhaji wani su a taimako, bai tashi baka 100 bai ko naira 1000 sai yana cikin hadawa ne da ka to ah wani na eh wani ne kaza kaza kaza, sai ya zage ya miƙa ma. To bai baka komi, in ka haɗu daga kai sai shi, duk yadda ka karanta mai kwamfilan sai an jima ka dawo, ma'ana cimmin wuri kaza nan majalisa, sai ka zo majalisa ce a wani ka taho shin ya kaza kaza, kila ka karanta mai ka ce mara lafiya gare ka ko baka yi ce wani ba, wani kaza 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 kaza, sai a zage sai a miƙa ma ri'a annas.
Suna riya ga mutane. To duk alama ta mina kan Allah wannan masu ciyarsuwa domin me? Domin kawai mutane su gani. Wala yu'minu billah, wato ba su yi kuma gashi ba su yi imani da Allah ba, wala bil yawmil akhir, wato ba su yi imani ba da kuma rana ta lahira, rana ta ƙarshe. Kal munafiqina wa ahli makkata. Wannan aya mala ya ce kamar minayakai duk alama ce ta minayaci da kuma mutanen Makka waɗanda aka kafirai. To kaga a nan riya ba abin kwaraita ba, abu ce wanda ke afkar da mutum a cikin wuta, Allah ya kare mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi da ya ce mutum uku za a ware wa hisabi, to akwai irin wanda adda dukiya wanda yake ciye ta, yana ciyar da wannan dukiya ba dan komi ba saboda mutane su gani su ce yana ci suwa. Allah subhanahu wataala ranar alkiyama mala'iku za su ce wato malaka inda na shi komi baka da wajen mu, dan haka ga waɗanda kai nan dan su kuma sun gani tun duniya sun yaba ma, dan haka a ja shi gidan da aiwata da shi. Allah ya kare mu. To in za a ce suwa, a ce suwa don Allah. Wala yu'minu billahi wal yawmil akhir wa man yakun ash-shaytanu lahu qarinan, duk wanda shaytan ya kasance shi an makusanci gare shi ko kuma aboki ne, ya amalu bi amrihi, wato yake aiki da ainihin abin da shaytan ya ƙawata mai, ka haula ya kamar waɗannan fasa'a mala ya wato fasa'a. Allah ya subhanahu wataala ya ce tir qarinan da wanga aboki na shi, tir da wanga aboki, a ce shaytan abokinka. Wa ma za alaihi, Allah subhanahu wata'ala sai ya ce ba abin da ya tabbata gare su, ba abin da ya zama alkhairi gare su. Law amanu billahi wal yawmil akhir, da sun yi imani da Allah da ranar alkiyama, wa anfiqu mimma razaqahumullah, suka ciyar da abin da Allah subhanahu wata'ala ya azzata su da shi, ay darar alaihim fi zalika, ay wato abin da ake nuhi ayu dararun alaihi fi zalika, wata irin cuta ce wato tabbata gare su a cikin wannan istibami da ya zo ma'anar wato inkari musu take. Walau ɗin nan shi ko masdariyatun ay la darar fihi, babu cuta gare shi, wa inna ma dararu fi ma hum alaihi, ainihin abin da ake ruhi da cuta a nan abin da suka kasance a kai ne na kin bin dokar Allah. Wa kana Allah, Allah bai gushe ba bihin gare su alimin masanina, fa yajazihim, Allah zai saka maka musu bima amilu ga abin da suka aikata. Inna Allah la yuzlimu mithqala zarratin, Allah subhanahu wata'ala baya ainihin mi za na'am. Inna Allah la yuzlimu, na'am.
إن الله لا يظلم مثقال ذرة فإن تكن حسنة يضاعفها ويؤتي من لدنه أجرا عظيما. فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا.
Allah subhanahu wata'ala ya ce haƙiƙa waton inna Allah la yuzlim, Allah baya zalunta ahadan koda mutum guda, misqala zarratin koda ƙwayar azzarrata. Abinda ake ce ma ƙwayar azzarra asgaru namlatin, ƴar ƙaramar ƴar tururuwa ita ake nuhi da azzarra. Bi an yanqusaha, da Allah ya rage ta min hasanati cikin aiki ne na mai kyau, aw yaziduha, ko Allah ya ƙara ta fi sayyi'ati a cikin mummuna. Mummuna ne Allah bai rage ma ainihin aikinka na ƙwarai ko da ƙwaya azzara, kuma ba a ƙara ma ko da ƙwaya azzara. Amma cikin falala ta Allah, Allah ya ce wa in takun hasanatan, in kyakkyawan aiki na gare ka ƙwaya azzarra min almu'mini na mu'mini, wa fi qira'atin ga wata qira'a bir raf'i sai a mata raf'a, kana tamatun wanda ya kasance cikakke ne, kana da kyakkyawan aiki guda, yudha'uha, Allah na ribanya ta min ashar ila aksar min sab'a mi'atin, daga ainihin ribanya 10, kai kyakkyawan aiki guda a ribanya so 10 har zuwa mai linki 700, saboda akwai ninninkawa da farla ta Allah. Yanzu wanda adda naira 1000 ya ɗauki naira 10 ya ba su a sadaka, da wanda adda naira 20 ya ɗau naira 10 ya ba su a sadaka, ladar su ba gudata ba. Shi wanda adda naira 20 ya ba da 10 sadaka ya raba biyu, to iri ne na Allah ka ninka ma har zuwa ninki 700.
Shi ko wancan kila yana da naira 1000 ya ba da naira 20 ko naira 10, shi ko Allah subhanahu wata'ala ya rubanya mai so 10, gwargwadon niyyar yadda mutum yayi da gwargwadon cikin yanayin yadda yayi. Wa fi qira'atin, ga wata qira'a, yudha'afha, wato bit tashdid, wato ana karanta da tashdidi ga wannan qira'a. Wa yutu min ladunhu, Allah na basuwa daga falalatai ma mudha'afatin ta dalilin kawa ajran azima, lada mai girma, la yaqdiru ahadun, wadda wato ɗayan ku bai samu iko akan ta. Fa kaifa halu kuffar, to nan da an ka taho an ka ce fa kaifa, mala ya ce halu kuffarun, a yanayin kahirai yake, idza ji ina min kulli ummatin, yayin da muka zo ga kowace al'umma bi shahidin da mai shaidunta, yashhadu alaiha, wanda zai ba da shaida akan ta, huwa nabiha, shine annabinta. To yaya yanayin kahirai zai kasancewa wannan lokaci, ranar da za a zo da kowace irin al'umma da mai shaidunta? Ka kusan kowace al'umma mai shaidunta annabinta, shi zai tawa ya shaide ta. Annabi Nuhu ya ce Allah sun kayarce min shekara ta 900. Su ce Allah ma jan ana min nazirin, ba mai gargaɗin da ya zo mana kuma ko taɓa sanin akwai wani Nuhu ba. Sun ga bala'in Allah, za su ce wallahi ba su sani ba. A buga a buga su ce wallahi ba su san shi ba. To ka san Allah bai zalunci, wato babu wanda ya adalci irin Allah. A ce kai annabi Nuhu wa ashedunka, sai al'umman manzon Allah su ce Allah mu ashedun ya isa, la haula wala quwwata. Wato ba ma zamanin mu an kai, amma al'umman manzon Allah su ashedu. To menene ashirun ku? Su ce Allah mun gani ya kira su da'awatu qaumi laylan wa naharan sir. Ce Allah mun gani gashi ya kira su ga wahalar da ya sha a cikin Alqur'ani, shedu ya kare, shikenan, case closed. Shine Allah subhanahu wataala yake cewa wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhada'a 'ala an-nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Haka Allah subhanahu wataala ya ce, wato al'umman manzon Allah ranan nan, to wai ko ku da kun ka ba da shaidu ga wasu al'umma, wa ashedun ku? Za mu ji wanda ashedun mu muku. Wata ina bika, mun ka zo da kai ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya annabi Muhammadu, ala haula'i shahida, akan waɗannan kai ashedun su. Shi in kowane ba annabe bi ɗai ya kai mai shaidu ne, ko kuma kowace al'umma tana buƙatar mai shaidunta, to mu shugaban mu sayyidul kaunaini wasaqalaini wal fariqaini min urbin wa min ajamin Muhammadu rasulullah. Ce Allah ni ashaidun al'umma ta da kaina, ni zan ni ashaidun su. Ka san ko wajen siradi an ka taho sallakar siradi, ko wace al'umma kowa buƙata yake ya wuce, amma shi ma'aikin Allah yana gaban siradi, kamar ga mutane suna tsallakowa yana gaba, yana kallon yadda suka tsallakowa, yana Allahumma sallin sallin, ya rabbi sallin sallin, Allah al'umma ga to Allah ka tsere tashe su, ka tsere tashe su. Babu taimakon da manzon Allah bai yi muna ba. Kuma duk a ƙare ta a ƙare ta, shi ne wanda zai cewa ana laha ana laha, shi zai ce tun kowace shafa'atul kubra, har kafiri ya shigo cikin wannan, saboda yana son ya gane ina masauki ne yake, har wanda ba musulmi ba ya shiga wannan. Allah subhanahu wataala ya ce sai muka zo da kai akan waɗannan mai shaidun su yawma idin, ranan nan, yawmal maji, ranar da za a zuwa, yuwaddu allazina kafaru, waɗannan waɗanda aka yare suna gurin wa sun rasulan, waɗanda suka saba wa manzannin su, law tasawwa, ai da ainihin wasan wannan ai tasawwa ai tasawi, da an daidaita su an maishe su turbaya, wato waya qulul kafir ya laita ni kuntu turaba, da an maishe su turda ko a maishe su irin unguwan wanda aka gina da shi, saboda bala'in da sun gani. Shine Allah subhanahu wataala wato ya ce, wato mai al-mufassir ya ce bil bina'i lil maf'ul wal fa'ili, da an gina shi ne da maf'uli da fa'ili ma'a hasbi ihda ta'ili, tare da shahi ɗayan ta'o'i guda biyu. Ai asalin ta tatasawwa tatasawwa, sai an ka goge wannan ta'un guda sai an ka ce tasawwa, wa ma idgamiha, tare da shigar da ita fisina a cikin sin ɗin nan an ka ce tasawwa tasawwa, ai tasawi bihil arda, da kasa ta daidaice da su, bi an yakunu turaban, da su kasance turda, a maishe su turda, misala kwatan kwatinta, la'azami wato hawaluhu, kama fi ayatul ukhra wa yaqulu al-kafir ya laitani kuntum turaba, kamar yadda yake a cikin wata aya ta daban da suke cewa kafirai za su.
Cewa ya kai tun mu da mun kasance turbaya. Wala yaktumuna Allah hadisa, Allah bai koye musu komi bima amilu ga abin da suka aikata. Wa fi waqa'at aharan yaktumunahu wa yaquluna, wa fi waqa'at aharan, a wannan da ta afku ga dai cikin su ay yaktumunahu a bisa sanadin bi abin da suka koye, wa yaquluna za su ce wallahi rabbana ma kunna mushrikina, saboda bala'in da suna gani su ce Allah wallahi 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 ba mu kasance muna shirka da kai ba, mu ga shirka da Allah ba mu kasance muna shirka da kai ba. Wani wallahi in ya ga bala'i ya ga bala'i, Allah ya keɓe shi ya ce mai kaya kaza kaya kaza, ya ce Allah ba aikata ba. Ya ce Allah ya ce mai ka aikata kaza ka aikata kaza, ya ce Allah ina shaida. Wai Allah zai ce mai ina shaida. Wato dan adam bala'i na, saboda bala'in da ya gani sai ya yi ƙurayen ƙura, sai ya ga babu mai ta ya ba da kai. Duk wanda aka ya ba da kai ya bincika iya tunani ne babu mai ta. To Allah zai ce mai kai kaza kai kaza, ya ce Allah ina shaida. To duk duniya akwai wanda ya Allah shaida. To kaga wannan kenan dan adam kenan. To sanadin wanga ka abin da suna gani da musibar da suna gani, rantsuwa za su yi da Allah, Allah ba mu taɓa shirka da kai ba, ba mu taɓa bauta ma waninka ba, saboda bala'in da suna gani, bala'in da suna gani ya sa sun manci. Allah subhanahu wata'ala ya samu wato ya matashe mu muna musulmi muna waɗanda ne imani. Allah subhanahu wata'ala bayan sun yi wannan suka ce ya rabbana ya Ubangijin mu wallahi ma kunna mushrikina, mu kasance mushrikai ba. Sai Allah subhanahu wata'ala kuma sai ya zo da wata aya a nan, ya ayyuhal ladina amanu la taqrabus salata wa antum sukari. Lokaci yayi, to sai mu batta zuwa gobe. Wannan aya tana bayani akan kada a kusanci sallah ana maye. Za mu ji abubuwan da an na maye, za mu ji abubuwan da in an yi umarni da su ko sallah kai ba a amsar ta, inji al-Imam Shafi'i, kamar dai yadda za mu ji bayanai a cikin waɗannan ayoyi da al-mufassiru da suka yi. Abinda muka karanta daidai Allah ka ba mu lada da ku baki ɗaya, inda kuskure ya auku Allah ka shaye shi a cikin zukatanmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tafsirin Alƙur'ani mai girma kenan kuka kasance da shi tare da Malam Abdulkadir Ibrahim Kohar Kaɗe a tashar Anhar TV.
Honorable Badamasi Ibrahim Kamarawa ya ɗauki nauyin kawo muku wannan tafsirin a matsayin tasa gudunmuwa ga yaɗa addinin Allah a cikin wannan wata na Ramadana. Da fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya saka masa da mafificin alkhairinsa.
Naja'atu Abubakar, a'udhu billahi.